Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na Mu Sha Dariya. Shirin da ni Mas'ud Umar MMC da nake gabatarwa. Ku biyo mu a wannan sati domin jin labarin da muke ɗauke da shi. A wannan sati mun zo muku da labarin wasu 'yan daudu. Wasu 'yan daudu ne suka addabi wata unguwa. Suka zo suka tare suna yin ɗabi'u marasa kyau. Mutanen unguwan nan sun damu. Hakan yasa suka haɗa kwamiti, suka je suka sami mai unguwa akan lalle a ɗauki mataki. Mai unguwa ya jagorance su zuwa ga hukumar Hizba, aka kai koke akan waɗannan 'yan daudu cewa suna shigowa da baƙin ɗabi'u za su lalata musu tarbiyyar yara. Hukumar Hizba kuma ta amsa cewa za ta shigo ta ɗauki mataki. Rannan sai hukumar Hizba suka zo kame wannan gida. Suka zo kuwa suka tattara waɗannan 'yan daudu gabaki ɗaya, aka kwashe su rankatakaf a mota aka tafi da su. To wannan sai ta sa jama'ar unguwa suka zo suka yi dandazo a bakin ƙofa ana ta mai da magana. To ranar sai aka yi rashin sa'a, akwai wani ɗan daudu wanda a cikinsu gabaki ɗaya ya fi su karairaya da kisisina da kissa. Shi in ka gan shi ma sak sai ka ce mace ne. Suna ce masa Antimomi. To Antimomi baya nan, ya je kasuwa siyayya aka zo aka yi wannan kame. Ya dawo daga siyayya, daga nesa sai ya hangi jama'a dandazo a ƙofar gida. A'a, mamaki ya kama shi. To ya yi tunanin dai irin rikici ne nasu na cikin gida har ya tsamari aka fito waje, don haka jama'a suka taru. Don haka tun daga nesa sai ya sake canza tafiya, ya taho da rangwada yana karkaɗa hannu cikin kissa har ya ƙaraso inda jama'an nan suke. Yana zuwa yana so ya ratsa ta cikinsu, ya ɗan fara karairaya. A'a, gafaran ku dai 'yan maza, aka ɗan bashi waje. Sha, 'yan maza, me yake faruwa a nan ne? Carab sai wani daga cikin mutanen da suke wajen ya ce masa, kai, kaman 'yan daudu ake yi. Mutumin ka ba sai ya watsake ba lokaci ɗaya. Nan da nan sai ya canza murya ya ce, a haba da Allah. To masu sauraro, kun ji dai yadda labarinmu na wannan sati ya kasance na wannan ɗan daudu. Eh to, da fatan an faɗaka kuma an ɗauki darasin da ke cikin wannan labari. Da fatan Allah ya tsare mana imaninmu ya bar mu a cikin turba madaidaiciya. Idan wannan shine karanku na farko na cin karo da labaranmu, ku ziyarci fejikanmu domin ci gaba da samun labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa a YouTube MMCD TV 24. A Facebook akwai fejin Mas'ud Umar MMCD. Sai ku yi following, ku yi subscribe, ku yi share, ku yi liking, ku yi comment domin ci gaba da samun daɗaɗɗen labarai. Mun gode. Wassalamu alaikum.